Auhayna ilaika. Kaga Allah sai ya ɗauko annabin farko kuma sai ya ɗauki annabin ƙarshe. Kuma duk abin da aka shar'anta ɗin nan shine wanda sun ka zo da shi duka annabawan, shine addinin musulunci. Wa shar'anta shi? Allah ya shar'anta. Abinda Allah ya yi ma annabi Nuhu wahayin shi, shi ya shar'anta. Abinda Allah ya yi ma sauran annabawa har zuwa ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to shine Allah ya shar'anta. Shi Allah ya shar'anta, ba wani ba. Ko manzo bai da dama ya shar'anta wani abu sai dai abinda Allah ya shar'anta mishi. Hanya, tsari wanda suke tahiya a kan shi, tun da bisa ga abin da ya shahi aƙidodi, aƙida. Duk maganar da za ka yi ga aƙida, Allah ya riga ya gama ta. Ya yi bayani kwata filla ga aƙidar da Allah ka son ko ya wajabta a tahi a kanta. Wanda da ka kauce mu wannan aƙida, shikenan ka faɗa cikin halaka. Da ibadodi waɗanda Allah ya wajabta a bauta mai da su duka, wannan aikin Allah ne. Kai hatta da mu'amaloli, abin da ya shahi auratayya, cinikayya, noma, kiyo, da duk sauran mu'amaloli waɗanda kuke yi tsakaninku, duk wannan aikin Allah ne, shi ya shar'anta su, shi ya tsara su, da sauran abubuwa. Daga cikin waɗannan abubuwa, ya ku ‘yan uwa musulmi, akwai halittawa, akwai haramtawa. Cikin abin da Allah ya tsara ma bayin shi wanda yake so su tahi a kai tsaye sat, akwai halittawa, akwai haramtawa. Ya halitta kaza, ku yadda da haliccin shi, ku aikata idan buƙata tana kuna da ita. Don in Allah ya halitta abu aka ce halal, ba wanda an ka ce lita sai yayi abin da a halal. Ma mi addole gare ya yadda da haliccin. In zai aikatawa, ya aikata da niyyar cewa don Allah ya halitta yi. Akwai abubuwan da suke halal waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam kanshi bai yi ba, saboda suna halal. Ba umarni aka ba shi yayi ba, halal ne. Kamar cin naman damo. An ci damo abincin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba a ruwaito Annabi ya ci ba, buƙata abba yayi. Amma ya yarda da halicci ne, har abincin gidan Annabi an ci da naman damo a ciki. Kamar doki, in ba ka da buƙatar cin doki, babu dole sai ka ci doki. Amma kana cewa ba halal ba ne, haram na, ka hita daga addinin musulunci, tab ka hita. Don akwai kai ka shar'anta ko kuwa ne shar'anta maka? In wani ya shar'anta maka, to ba hurumin shi ba ne. In kai ka shar'anta maka kanka, to ba kai an ka ce ka shar'anta maka kanka addini ba. Wani ba ya cin naman kaza, amma dole ya da halacce. Wani bai cin kihi, ya halitta ya yarda da zama na halal, bai haramta shi ba. To halittawa da haramtawa haƙƙin Allah ne, hurumin Allah ne. Duk wanda ya kutsa cikin wani abu daga cikin wannan, to ya kutsa hurumin Allah. In ko ya kutsa hurumin Allah, to yana daidai da Allah ya azabtar da shi, sai Allah mishi afuwa. Saboda halittawa ga abin da Allah ya haramta da haramtar da abin da Allah ya halitta kafirci ne, hita daga cikin musulunci ne. Gwamma mutum ya ce bai aikata abin da Allah, gwamma mutum ya aikata abin da an ka haramta da ya halittar da shi, da ya halitta ya haita musulunci. Idan ya aikata, ya aikata sabon Allah, ko kaba'ira ce daga cikin kaba'irori, sai a ci ya saba ma Allah. In Allah ya ga dama ya mai, ya yahe mai, sai ya yahe mai. In ko Allah ya ga dama ya azabtar da shi gwargwadon laifin, sai ya azabtar da shi. Amma in ya kai ga shirka, ya halitta abin da Allah ya haramta, ya kai ga kafirci, to Allah ya alƙawarin bai yahe mai, muddu ya mutu akan haka. Ba abin da kaiwa ba ne ga kowa ya halitta Ko ya haramta abin da Allah ya halitta ko ya haramta, ba abin da kaiwa ne ga wani ba, ya halitta abin da Allah ya haramta ko ya haramta abin da Allah ya halitta ba tare da dalili daga Alkur'ani ko hadisi ba. Me dalilin mu akan wannan? Allah madaukakin sarki ya ce, Allah maɗaukaki ya ce, gakku faɗa ga abin da kuke sifantawa, halussanku suke sifantawa na ƙarya bisa ga ƙarya, ku ce kaza halal ne, kaza haram ne, wannan halal wannan haram, da kanku, da kanku da ra'ayinku, ko kuma ku bi ra'ayin wani wanda ya halitta ko ya haramta, don ku ƙirƙira ma Allah ƙarya, don ɗai ku yi wa Allah ƙarya. Don in kace kaza halal, kana nuhin Allah ya halitta. In kace haram, kana nuhin Allah ya haramta. In ko Allah bai halitta ko ya haramta ba, kai ma wa kawa ƙarya? Kai ma Allah ƙarya. Kai maƙaryaci ne mai wa Allah ƙarya. Ashe ko babu wanda ya zalunci, waman azlamu mimman iftara ala Allah kadhiba, ba wanda ya zama azzalimi kamar wanda ya kira ma Allah ƙarya. Shina cikin manya-manyan azzalimi. Allah maɗaukaki ya ce, ka ce, ku bani labari abin da Allah ya saukar maku na arziki. Wa ke saukar da arziki kenan? Allah ke saukar da arziki. Qul ara'aytum ma anzalallahu lakum min rizqin, shin kun ga abin nan da Allah ya saukar gare ku na arziki? Duk arzikin da ka gani bayan ƙasa Allah ya saukar da shi. Ko mina na inda arziki ne saukarwa Allah ne. Hakukuwa ne, ganyaye ne, shinkafa da kuke ci da alkama, duk Allah ya saukar da su. Dabbobin da kuke yankawa da kajin da kuke yankawa kuna ci da naman da kuke farautowa ku ci da kifin da a cikin ruwa, duk Allah ya saukar. Allah ya sanya kowace rayuwa daga ruwa, ruwa ko Allah ya saukar da shi daga sama. Amma kuma daga ciki sai kun ka sanya, daga ciki kun ka sanya wani haram, wani halal da kanku. Da kanku cikin abubuwan nan da Allah ya sabkar ya halitta muku su, ya talitta muku su, kuna gani, sai kuka sanya wannan halal wannan haram da kanku. Allah ce, ka tambaye su, ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce shin Allah ya yi muku izini? Wai da izinin Allah na kun ka ce kaza halal kaza haram? Shi Allah shi ya yi muku izini ku zo duniya ku halitta abin da kuka son halittawa, ku haramta abin da kuka son haramtawa. Shin Allah ne ya muku izini da wannan? In Allah ya muku izini shi kenan ba matsala, tunda Allah ya ce ku yi. Don haka kowa na iya halitta abin da ya ga dama kuma ya haramta abin da ya ga dama, in dai akwai izini daga Allah cewa ku yi. Tambayar da Allah ya ce ai musu kenan. Na biyu, Allah ce ko kiran ƙarya ne kuka yi ma Allah? Amsa shine kiran ƙarya na suka yi ma Allah. Duk wanda ya ce kaza halal ko kaza haram bai daga Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ne ya kirkira ma ƙarya. Hakika ƴan uwa musulmi, Allah ya hana halittawa, Allah ya hana haramtawa ba tare da dalili daga Alƙur'ani ko sunna. Allah ya ba da labarin cewa wannan kuma yana cikin yin ƙarya ga Allah. Wanda ya aikata wannan kenan, ku ƴan uwa musulmi, ya ɗauki kai ne? Ya ɗauki kai ne shi abokin tarayya Allah ne. Abokin tarayya wa? Abokin tarayya Allah. Shi ma yadda Allah ke halittawa, shi ma yana da haƙƙi ya halitta. Yadda Allah ka haramtawa, shi ma yana da haƙƙin ya haramta. Ya zama mi kenan? Ya zama abokin tarayya Allah, kishiyar Allah kenan. Wanda yake abin nan kuma yana daga cikin abubuwan da yake haƙoƙin Allah waɗanda yake ɓanta da su, su ne shar'antawa. Shar'antawa haƙƙin Allah ne. Shi yasa a wata aya ta Ƙur'ani Allah ke cewa Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin wai koko su waɗannan da ka halittawa suna haramtawa, shin koko suna da wasu abokan tarayya waɗanda suke tarawa da Allah, waɗanda ka shar'anta musu wani abu na addini? ‘Ya'yan uwa, mu tsaya mu fahimci ayar ga sosai, mu aji hankalinmu mu fahimci ayar ga. Al'ibratu bi umumin lafazi la bi khususis sababi. Ba sababin sauka aya ba, duk abin da lafazin Allah ya aya ya kamo to ya shigo ciki. Don ko in ana tsaye da aya ga sababin saukar ta, shikenan Qur'ani bai da cikakken amfani har zuwa ƙarshen duniya. Ni da nake karantar da ku ko nake muku huɗuba, da yawa wasu maƙiyan Allah idan suka same ku sai su ce muku lukuyawa ne. Shin lukuwa kuka yi bi ko manzon Allah? Ni lukuwa na taɓa shar'anta muku wani abu na addini wanda Allah bai ce manzon Allah bai ce ba? Kun san shi. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. In ko har akwai shi, kenan ni kun ɗauke ni abokin tarayya Allah. Ina iya shar'anta muku wani abu na addini wanda Allah bai izini game da shi ba. In har kun san abin da ni na shar'anta shi ba daga Allah ba daga manzon Allah ba, don Allah ku faɗa min shi. Wanda duk ya san wani abu da na shar'anta na addini wanda babu aya babu hadisi ciki, ya faɗa min shi. In ya faɗa min zan yi bayani cewa ba haka yake ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zam bihi Allah. Kun tabbata babu abin da ni shar'anta muku ni na addini wanda babu aya ko hadisi da gare shi? To amma akwai waɗanda ake shar'anta abu na addini wanda babu aya babu hadisi a ciki, kuma sun bi. Yanzu bari mu ɗauka daga matsalar mu wadda aka ta kuce-kuce game da ita, matsalar azumi. Azumi ibadarwa ne? Wa ya ba da umarni a yi? Wa'adda haƙƙin shar'antawa ciki a dai ko a bari? Allah. To a Alƙur'ani mina na Allah ya shar'anta ga azumi ga Ƙur'ani. Cikin littafin Allah, mi Allah ya shar'anta ga azumi cikin littafin shi? Ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka aya take ko? Allah ya kira mu'minai, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaykumus siyamu, an wajabta maku azumi. Wa ya wajabta? Allah. Fa'ili wanda yake ma'alumu ne, ko da an shahe shi an sani. Kutiba alaikumus siyamu, an wajabta muku azumi. Wa wajabta? Kataballahu, Allah shi ya wajabta. To Allah ya wajabta muku azumi. Wa shar'anta azumi kenan? Allah ya shar'anta azumi. Kama kutiba alal ladzina min qablikum, kama wanda aka wajabta shi ga na gabaninku. Sai dai akwai bambancin gudanarwa da yadda Allah ya ce na gaban mu su yi da waɗanda ya ce mu mai yi. Saboda akan samun bambancin shari'o'i tsakanin wannan annabi da wannan. Amma dai Allah ya wajabta mana azumi kawai da ya wajabta musu. La'allakum tattaqun. Tabbas idan kuka yi shi za ku kare kanku daga azabar Allah. Yana da kariyoyi a cikin shi waɗanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin su a cikin hadisan shi ingantattu. La'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudatin faman shahida minkum ash-shahra falyasum.
Allah ya ce kwanuka ƙirgaggu. Ashe tunda Allah ya ambaci kwanuka ƙirgaggu, kana iya azumin shekara guda gaba ɗaya. In ka yi shi Allah ya wajabta maka. Wanda dai Allah ya wajabta ɗin nan ayyaman ma'adudat na 'yan kwanuka ne ƙirgaggu waɗanda suke 1/12 na kwanukan shekara. 1/12 na kwanukan shekara su ne an ka wajabta muku azumta. Wata ɗaya daga cikin wata 12. Ashe kun ga ba a bar ko sadda kun ga dama ku yi ba ko? Ayyaman ma'adudat. To inda ana buƙatar adadin kawai, adadi aka buƙata ku yi azumi 30. Inda shi aka buƙata. To in ka ga dama ka yi azuminka cikin watan Rajab, ka yi azuminka 30 shikenan. In ka ga dama ka bar azuminka sai cikin Sha'aban ka yi azumi 30. In ka ga dama ka bari sai cikin Shawwal. In ka ga dama cikin Zulqa'ida, cikin wanga wata da muke ciki. In ka ga dama cikin Zulhijja. In ka ga dama cikin Muharram. In ka ga dama cikin Safar. Ba dai kwanukan aka buƙata ba, ba a ayyana ba, kwanuka 30 aka buƙata ko 29. To shikenan duk sadda ka ga dama ka yi abinka. Saboda in Allah bai sa maka doka ba, wani bai samu. Inda Allah ya bata haka nan dunkule ayyama ma'adudatin kawai, to ko yaushe kana iya dama adadin da aka buƙata kai. Amma wani wata ne an ka wajabta azumi? Shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wata ne na Ramadan cikin watanni 12 shine an ka wajabta azumi cikin shi. Kuma sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah ya san akwai sarki ko bai sani ba? Ya ambace shi. Allah ya san akwai gwamnoni da ciyamomi da shugabannin ƙasa da kansaloli da wace tambada da sanatoci da ministoci, duk Allah ya san duk da masu mulkin. Amma Allah ya watsar da su. Fa man shahida minkum shahra falyasum. Ba ruwa da kowa, in kaga wata kawai kai azumi. Ƙwace maka sai wani ya ce iska dai iska da ya taba tonci. Wane wa? Kai wani ko Allah? To Allah bai san shi ba, ya ce fa man shahida minkum shahra falyasumhu. Wanda duk ya shaidi wata cikin ku ya azunce shi. To don Allah ya uwa musulmi, Allah da ke shar'anta addini, kuma shi ya shar'anta azumin ga, ya shar'anta shi cikin kwanuka kirgagu, kuma ya ambaci watan Ramadan shine ake azumin ciki, kuma ya ambaci cewa sadda wa azumin ka wajauta in ka shaidi wata. Kuma shahida minkum shahara. To yan uwa musulmi, wanda ya ce maka sai mallamin ka ya ce kai, ya yi mu Qur'ani ƙari ko bai mai ba? Wanda ya ce sai sarki ya ce a yi, ya yi mu Qur'ani ƙari ko bai ba? Don ba ka kawo mallamin tafsiri cikin magabata salaf wanda ya fassara cewa aya ga ta Qur'ani fa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, ya fassara cewa amma da sharadi sai in sarki ya ce ayi. Cikin mafassara magabata salaf magabata, don Allah wa kun ka canci tafsiri a cikin tafsirin shi ya fassara ga aya da cewa amma sai sarki ya yarda, sai sarki ya faɗi, sai sarki ya sanarwa. Cikin magabata waɗanda sun kai tafsiran Alƙur'ani, wa kun ka ga tafsirin shi da haka? Duk tafsiran musulunci na salaf. To wai ina na an ka samu cewa sai sarki ya faɗi? In dai Allah ka shar'anta addini, kuma Allah ya shar'anta mana azumi, kuma Allah ya wajabta mana yin azumin watan Ramadana, kuma Allah ya ce wanda duk ya shaidi wata yayi. To cewa sai sarki ya ce, shin gundarin Qur'ani ne ko sharhi ne? In gundarin Qur'ani na ina ne? In ko sharhi ne ga wa an ka samu? Yanzu mun fahimci babu Qur'ani ko? Ba Qur'ani ya ce sai sarki ya ce ba. Ko Qur'ani ya ce? Wanda duk adda ayar Qur'ani cewa sai sarki ya ce, don Allah mun gayyace shi ya kawo muna ita. Ko tafsiri na an kai na cewa sai sarki ya ce ya kawo muna.
Mu ya yadda za ku yi ba ta damuwa mu, amma in mutum yana da zuciya ya zo a zauna a yi karatu. Mu abin da muke cewa kenan, in ka koma can ka keɓe wasu kana yi musu surutu, ba ruwanmu da surutunka. Amma don Allah in addini an manufa ka sa rana a zauna da kai. Don a warware rikici, don ga lukuwa ya halaka mutane, don Allah ku taimaka ma bayin Allah game da lukuwa ga ya halaka jama'a. Don Allah malaman addini ku taimaka ma al'ummar musulmi ga lukuwa ya halakar da su. In dai lukuwa ba kan gaskiya yake ba, don Allah al'ummar musulmi, don Allah malamai ku kawo gudunmawa, ku taho, ku yogayya a zo a zauna da lukuwa, a turƙaƙe shi, ya rasa hujja, kowa duniya ta ji cewa lukuwa bai bisa ga hujja. Amma in ba shi ku gani, ni lukuwa ba ruwana da ku, ba ruwana da ku. Don na san maganganun ku alghasu ahlam, surutai ne, mukhalatatun makhshufa, yaya ce kawai wadda ake kuran yawa cikin ɗan minti guda. Kaga malami ya zauna yayi yaya yayi yaya, a zo lokaci guda hadisi guda za a sa a buge mai baki sai jaye. To mun jiya, kun ji dai babu inda Allah ya ce sai sarki ya ce ko? Kun yarda da wannan ya jama'a? Babu inda Allah ya ce sai sarki ya ce ai azumi ayi. Kun yarda da wannan? To mu koma ga mahihicin mafassara. Wa ke fassara alqur'ani? Wa anzalna alayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Ashewa an ka sauka mu Qur'ani don yin mutane bayani ne. Duk wanda zai yi bayanin Qur'ani baya yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma bayani ne in ya saba ma fassara kowa ta saba ma fassarar manzon Allah, watsar da ita ake yi. Duk tafsirin da ya saba ma manzon Allah ba tafsiri ba ne, ya yake. To manzon Allah an ka saukan ma ayoyin ga na Alqur'ani waɗanda suke magana akan azumi, kuma shi an ka ce ya fassara mu mutane. To bari mu ɗauki fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka yadda da ita ka yadda, in baka yadda ba ruwanmu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Bukhari da Muslim, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sumu, duniya gaba ɗaya duk musulmi Allah ke magana da su, sumu wawul jama'a li ru'yatihi, saboda ganin shi, wa abdiru, kuma ku sha ruwa, kowa ya aje azumi, li ru'yatihi, saboda ganin shi. Saboda ganin mi? Wata. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in gumma alaikum shara, ko fa in gumi alaikum, ko fa in gubi alaikum, fa akmilu iddata sha'ban 30. In an ka ruhe muku wata ba ku gani ba, to ku kammala kidan sha'aban ko kidan watan da ya gabace shi kai 30. In an samu ga matsala an ka ce akai 30, to amma kai da kace kullum ko wata shekara 30, kai dan 30 ina ne ka samu naka? Cewa kullum sai 30, kowane wata sai 30. Shi annabi cewa sai in ba ga wata ba, to amma an ga wata gari kaza, an ga wata ƙasa kaza, ƙasa kaza sun ga wata sun yi sallah, ƙasa su kutum kamar irin Niger, ƙasa kaza sun ga wata sun yi sallah gaba ɗaya kamar irin Afghanistan, ƙasa kaza sun ga wata sun yi sallah kamar ƙasar Mali, haka ƙasan sani daban-daban sun ga wata sun yi sallah. Shi ko annabi ya ce liru'yatihi, to ga ru'ya an samu, kai kuma kace sai an yi 30. Ga ru'ya an samu. Ya jama'a, wake shar'anta addini? Allah. Wake bayani akan addini? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da mun ka samu ga alqur'ani gaba ɗai, ba mu samu ayar da tace sai sarki ya ce ai azumi ai ba, in dai an ga wata. Kuma ba mu samu hadisi daga wanda ya zo da alqur'ani, wanda shi ya zo da addinin baki ɗaya ba, ba mu samu hadisi gare shi ba wanda ya ce sai sarki ya ce ai azumi sannan ku yi ba. In ko akwai wanda adda shi, muna gayyata ta ya sa lokaci. Hadisi ba gona ta ba, ba taka ta ba, karatu ne akai. In kayi karatu kaga hadisi inda annabi yake sai sarki ya ce sannan ai azumi, shi muka gayyata ka zo ka ba mu.
In babu, ka ji tsoron Allah, ka faɗa mutane gaskiya. Bayan Allah, wanda ya yi ɗa'a ga wani mutum a cikin shar'anta abin da Allah bai yi izini ba game da shi, kuma ya sani da gangan ya yi muwafaƙa da shi, me ya yi? Faƙar asharaka ma Allah, ya yi shirka da Allah. Ka bi wani mutum a cikin shar'anta abin da Allah bai yi izini ba game da shi, to ka riƙe shi abokin tarayya da Allah, ba Allah ɗaya kake bauta ma ba, kai na ka zama mushriki. Ai ba sai ka duka kawa gunki sujuda kai shirka ba. Ai ba wai ana nuhin shirka ba, bauta ma bautan malamai da aka ce ana da bautar shugabanni, ai ba sujuda aka yi masu ba. Da mutum ya shar'anta maka wani abu na addini ka bi shi, ko halitta ko haramta, to ya zan Allah gare ka, ka riƙe shi Allah. Don haka ya zama abokin tarayya Allah a wurinka. Mutane ba su, na ina mamakin yadda mutane ba su wai, ko kuma son rai yayi yawa ga mutane, ko ganewa ta abba su, amma ni na ɗauki ba ganewa abba su ba, son rai yayi musu yawa. Ni abin da nake fahimta kenan. In akwai rashin ganewa ga kaɗan ne, amma da yawan su sun gane, son rai a tare da su. Yanzu ya kai wai duk da aƙida bayyana in kai maganar ta, kuma wanda ya san haka take, wai sai ya koma can gehe yana gunaguni game da kai. Yanzu mi a cewa wai duk wanda ya zo wurin kabarin Shehu ya bauta mai yayi shirka, kabarin Shehu ya zan gunki. To in kabarin manzon Allah na iya zama gunki in an kai shirka gare shi, to kabarin Shehu bai zama gunki. Me annabi addu'a yayi fa, Allahumma la taj'al qabri wasnan yu'badu min ba'di. Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'badu min ba'di. Addu'a annabi ya ce, Allah kakka sanya kabari na ya zan gunki a rinka bauta mai baya gare ni. To in kabarin annabi na iya zama gunki, ya bayan Allah kabarin wa abba ya zama gunki? Duk kabarin da an ka bauta ma ya zama gunki. In dai kabarin annabi na zama gunki, duk kabarin da an ka bauta ma ya zama gunki. Kuma cewa gunki na ba wai wani ya faɗi ba, annabi ya faɗi. In kai musu annabi za ka wa musu, ba kowa ba. Annabi ne abokin jayayya ka. Ko gyaran larabci kai ma annabi, shi a uban larabawan. Duk abin da za ka cewa shi a ubanka game da addini. Saboda haka hasada ta bar ɗiba ku kuna hita musulunci saboda hasada. Sai mutum ya zama kahiri bai sani ba saboda bakar hasada. Allah madaukakin sarki ya ce, in kun kai musu da'a, in kun yi musu da'a, to kun koma mushrikai. In dai kun yi musu da'a game da su shar'anta muku wani abu na addini ku bi su, su halitta muku ko su haramta muku ku bi su, to kun koma mushrikai. Wanga Allah ne ya faɗi. Wa in ada'tumuhum innakum la mushrikun. In kuka yi musu da'a, innakum, in ma kana ganin wani kokanto a ciki, to Allah ya kore kokanto. Innahum, innakum, innakum, tabbas ku la mushrikuna, wallahi tabbas ku mushrikai ne. Kun san taukidatu da a cikin wannan? Na farko ga inna, harfu taukidin, wurin kowane mallami ya san inna harfu taukidin wa nasbin. Sannan taukidi na biyu da a cikin maganar, an ka zo da jumla ismiya ba jumla fi'iliya ba. Jumla ismiya ita ma tana cikin ƙarfafa magana. Innakum la mushrikuna, ba a ce innakum asharaktum ba. Innakum la mushrikuna ya kai matuƙa bisa ga a ce innakum asharaktum. Sannan ga alamu wada'atu lil qasami, innakum la mushrikuna, tabbas ku kun zan mushrikai in dai kun yi musu da'a wajen su shar'anta muku wani abu na addini ku bi su, wallahi Allah ya ce kun koma mushrikai. Wanga ba wani faɗi ba, Allah ya faɗi. Abinda malam ke, abinda yake nuhi da wannan, wato su waɗannan da suke halittawa abinda Allah haramta na motsai, Abinda Allah ya haramta na masai suna halitta muku. To wanda ya musu da'a game da haliccin motsai ya koma mushriki. Mi wanda ya ce motsai halal na, an ka bi shi daga cikin malamai, an ka yadda da halicci ne, shar'antawa ta yi ko ba shar'antawa ba? In an bi shi, wanda duk ya bi shi ya yadda da wannan ya zama mushriki, don ya ɗauki shi ma abokin tarayya Allah na, yana ya shar'anta wani abu. To ƴan uwa, in har game da halittawa ko haramtawa in ka bi ka zama mushriki, to ina ta ga wani abu na aka shar'anta maka na addini a ce zo kai kaza, ko a ce ga kai kaza na addini. Wata ya hita a ce ga ku yi azumi, ko wata ya ƙare, Ramadana ya ƙare, kun ga Shawwal, a ce ga ku yi sallah, ga ku sha ruwa, ku ƙara azumi ɗaya, ku ƙara azumi ɗaya zan musiba gare ku duniya da lahira, sai zan muku musiba. Ai in falyahzar alladhina yukhalifuna an amrina an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Wai ku ba ku tabba ku cinkaye magana ga ta Allah ba a cikin abin da ya faru ga waɗanga azzalumai, maganar Debora da tattaho ta zama musu tonon asiri. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi, umarnin Allah na hada suka saba mafa, shi yasa kawai Allah ya kawo Debora ta zan tonon asiri gare shi, har ya zama gashi ana jifa gidan sarki. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna, ta zama musu fitina kuma ta zame su ba, a sanadiyar saba ma umarnin Allah ne yayi. Allah ya ce ai azumi an ga wata, ya ce ga ai. Allah ya ce a sha ruwa an ga wata, ya ce a ga ai. Tsiraru ne sun kai wanda suka bi hadisan manzo Allah, tsiraru ne, tsagerori ne. Wallahi mun hi gaban tsagerori, mu kan ba mu bin annabi ka ce mu na tsagerori. Kai dai a tsagera, kai da kabbar manzon Allah, kai a tsagera, kai a tsagera, kai da kabbar manzon Allah, kuma kai ne Allah ka haɗawa da fitinoni. Falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Fitinar duniya kenan. Aka zo sun kai azumin nan ta toliya, waɗanda suka yi azumin da yawa kaji daga bakunan suna cewa wallahi ban mu taɓa azumi bana da mun ka wahala kamar azumin gaba. Su da bakin su ke faɗi. Shari'a sun ka hurce, Allah sun ka saba ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fali hadharil ladzina yukhalifuna an amri an tusibahum fitna. Yashi ko Allah bai jarraba ku da musiba, kun saba ma umarnin manzo Allah, kun yi ma Allah toliya, Allah ya ce ku tsaya nan, kun ƙara gaba. An taba hurce Allah da manzon Allah a kwashe lahiya. Ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullaha inna Allaha samiyun alim. Ai Allah ya ce ga a gabata ga manzon Allah da manzon Allah, ga a ci gaba gare su, tsaya baya, ga ka ci gaba, ko zozo zozo ga ka tai tare da manzon Allah, bale baya aka so ka tsaya baya, ka bi baya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka ce kai jayayya za kai da manzon Allah, kuma jayayya za kai da duk waɗanda suka bi manzon Allah, kuma hakka ga cewa waɗanda sun ka bi manzon Allah sun ka bar kawai su a tsagerori, tsagerori ne. Kai da kabbar manzon Allah ka bi mallaman falaki, kai abba tsagera ba. Kai da kace ba a yi tun da malaman falaki sun ce ba a yi wata ba, malaman falaki wa Allah ya aiko muna, malaman falaki annabi ya ce mu yi koyi da su. Malaman falaki, duk malaman musulunci sun yarda da malaman falaki batattu ne, ba abin su. Duk malaman musulunci salafan wa khalafan duka, ba malamin musulunci da yarda da abin malaman falaki. Kai ko dalilin ka kenan, baka da wani dalili in ba bin malaman falaki, shi dai a dalilin ka. In duk Sakkwato sun ka taru sun ka ce an ga wata, in dai malaman na falaki sun ka ce ba a yi shi ba, to shikenan ƙarya da. In duk kowa ya ce ya ga wata, in dai malaman falaki sun ka ce ba a yi shi ba, a wurin ka kai ƙarya ne. Yace bana, ya ce abin da yasa an zo an ce gari kaza, ya faɗi shi da kai ne, ya faɗi wurare huɗu ko biyar. Yace an tawo an ce an ga wata, muka ce ba mu ga yarda ba, ba mu karɓa ba, don watan da an ka ce za a haihe shi, an duba an gani za a haihe shi ƙarfe 9:48, an ka ce za a haihe watan, kuma a zo ƙarfe 7 wai a ce an ga wata. Ce ba mu yarda ba. Ƙarfe 7 da wani, an ce ƙarfe 9:48 za a haihi wata, amma an zo an ce an gane shi ƙarfe 7 da wani abu. Yace ya za mu yarda da wannan? Ka hi son ka kare ta annabi da ya ce in an gani a yi, in an gani a aje, da ka kare ta malamanka na falaki?
Malaman hisabi su ka fi so bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai babu wanda aka daidaita da manzon Allah. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratan takshawna kasadaha wa masakin tarzawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amri. Kai har in mutum bai daidaita uwaye ne da ɗiya ne da ƴan uwa ne da kowa na shiga manzon Allah, kai ka ɗauki mallaman hisabi ka daidaita su, ba ma daidaita su kai ba, hin son su kai bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka fi son su bisa ga Allah. Fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, ku jira sai Allah ka al'amari ne. Gashi nan ko Allah har kawo ai. Allah har kawo ko bai fara ba? Farawa ta kunne ne jakai na baya, sai kun dawo ga Allah da manzon Allah, sannan Allah zai ƙyale ku. Sai kun dawo ma addinin. Dan zuba addini na kai buddata kai. Kun san budda waga ta yara? Buddata a tara ƙasa a sa silale ka dara in kai daidai da shi shikenan. To yanzu buddata suka yi ba addini ba. Ga abu baro baro kun dawo kuna lalabe. Ga inda Allah ya ce ku bi, kun dawo kuna bin malaman falaki. Allah ce duk wanda ya, Allah ya bayyana cewa kenan duk wanda ya yi da'a ga malamai na Yahudawa da malaman Nasara game da halittawa abin da Allah ya haramta ko haramta abin da Allah ya halitta, to ya riƙe su uwayen gida kuma da bayan Allah. Allah ce ittakhazu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryam wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illahu subhanahu amma yushriku. Kaga abin da Allah ya ce kenan. Sun riki mallamansu masu ibada, mallaman Yahuda da Nasara, su sun karika iyayen gida, su alloli gare su koma da bayan Allah. Sun riki Almasihu Annabi Isa dan Maryam Allah, alhalin ba a hore su da wani abu hace su bauta ma Allah shi kadai. Babu abin bauta sai shi subhanahu, tsarki ya tabbatar mishi daga abin da suke tara Allah da shi. Ruhban, ahbaru wa ruhban. Kun san alhamdulillah inda aya ga Allah ya tsaya da ita nan, inda ba mu samu tafsirin ta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, da wallahi miyagun malamai sun halakar da mutane. Amma kun sani manzon Allah yana karanta ayar ga akwai wani mutum ana ce mai Adi bin Hatim, sai ce ya Rasulullahi lasna na'buduhum. Manzon Allah mu ba bauta musu mukai ba. Don da wani malami abin da ce to ai sai an duka an yi sujuda sannan an ka bauta musu, ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah, ai ana nufin sai ai musu sujuda ko ai musu rukuyi. Amma lokacin da wannan ya ce haka, Adi bin Hatim, sai annabi ya ce ba su halitta muku abin da Allah ya haramta ku halitta shi, ba su haramta muku abin da Allah ya halitta ku halattar da shi ku haramtar da shi. Yace Adi bin Hatim ya ce to shi ai ibadar su, ai shi abauta masu. Wagga fassara daga bakin manzo Allah ta hito. Kenan duk wanda ya ce kai kaza kai, ya ce bari kaza, ya shar'anta maka wani abu, ya ce kaza halal ko kaza haram, ka bi shi, to shikenan ya zan shine Allah ka ba. Ko ka ce Allah nana ko ka ce shi Allah ka. Don wacce Allah kana Allah ya ce ya zan Allah gare ka. In ko kai musu Allah kawa musu. Allah ya ce ya zama Allah ka. Ashe in wani zai ce ka yi azumi rana kaza ka yi, babu umarnin Allah da manzo Allah, ya zama Allah gare ka ko bai zama ba? In wani zai ce gakka yi azumi, Allah ya ce kai manzo Allah ce kai, ya zama Allah gare ka ko bai zama ba? To wallahi ku yi hattara, wasu sun zama alloli gare ku. Ku yi hattara wallahi. Akwai hadari wallahi. Wallahi addinin ga da ku gani ba wasa ba ne. Ba wasa yara bace. Duk da yake abin mamaki, abin tausayi, don abin tausayi ne. Wai wani saboda jahilci ya mai yawa, wani sarkin gargajiya wanda jahilci ya mai yawa, yake cewa ai matsalar ganin wata da tabbatar ganin wata kamar misalin ƙwallo ne.
Da baki ne faɗi haka. Ya ce ko da an jefa ƙwallo a raga, in alƙalin wasa bai busa ba to ba ci na ba. Kun ga abin da wannan sarkin gargajiya faɗa? Shin wannan ya mai da addinin musulunci wasa ko bai mai da shi wasa ba? Ittakazu dinahum lahawan wa la'iba. Su sun riƙe addini wasa, har da wasa ƙwallo suka kwatanta addini da shi. Shi ƙwallon a cikin rai ne, kuma ita ya ganin darajarta, kuma shi babu misalin da zai bai ga an gamsu kama ƙwallo. Saboda haka ya ba da misali da ƙwallo. Ita ya sani, zalika mablaghuhum min al-ilm. Bakin ilimin ka kenan, abin da ka sani shi da ka faɗa. To an kai an kawo da wasu maganganu waɗanda yake tun lokacin da aka yi su ni ban so in yi magana a kansu ba. Matsala ta wani ɗalibi na, ana ce mai Sa'idu Aliyu Gusau. Ɗalibi na nan ya yi karatu a wurina lokacin da yana kulliya. Lokaci guda suka yi karatu a wurina da shi Sa'idu Aliyu mai kwano, ina kasance mai kwano, da Yusuf Alibawa limamin Arkilla, da Malam Alhassan Gumi, da wani mutum Malam Alhaji Sani Abubakar, shi ma mutumin Gusau ne, shi ma lokacin yana kulliya. Duk waɗanda suna kulliya lokacin. To tare suka zuwa karatu wuri na lokaci guda muke tasha Ilela muna karatu da su. Malam Sa'idu Aliyu yana cikin ɗalibai na, wanda yake ni gare ni komawa baya ne in dawo magana akan Sa'idu Aliyu. Ni komawa baya ne gare ni. Don haka ba na ƙyale. Amma shubhar da ya kawo cikin wani kasin nashi, ya ce ya kira ni, ya gwaggwada min kurakurai na da kurakuran ɗalibai na. Har na gano ni ce na gode, Allah ya saka ma da alkhairi, ba wanda ya taɓa min wannan in ba kai ba. Abin da ya ce cikin kasin ɗin kenan. Wai yana gwada min kurakurai na game da rashin bin sarki. To in dan kira, hakika ya kira ni. Amma wallahi abubuwan da ya faɗa ƙarya ta fi yawa bisa ga waɗanda aka yi. Akwai ƙarya, akwai gaskiya, ƙarya ta fi yawa. Ni abin da ya ban mamaki, irin Sa'idu Aliyu mai kwano, wanda in ka dubi gemu ne duk hurhura ne kaf, a ce yana iya tara jama'a ya lema ƙarya kuma ya san ƙarya ta, ni wallahi shi ya ban tausayi game da shi. Tausayi ya bani. Don wata buƙata yana iya zama ya lema ƙarya ga mallamin shi kuma. Ya yi ma malamin shi ƙarya. To abin da sa ni ba zan kula akan shi ba. Saboda a cikin Gusau akwai Alhaji Sani, wanda da ya yi karatu nan wurina, shi ya yi karatu na hawa har ya kai ga karatun ƙatar a wurina. Kuma lokacin ya yi shi Sa'idu Aliyu ɗin fahimtar karatun. In muƙabala ta ni ba ko sai na yi muƙabala da shi ba, ɗalibi na wannan da annan Gusau, Alhaji Sani Abubakar, ya ishe shi. Ya ishe shi. Ko sa abin da ya ɓata mishi rai. Bara wasu ɗalibai ne sun ka taru sun kai ida Gusau. Shi yasa abu ya zama mai kamar ya hauka. Saboda yana ganin da'awar shi ba ta yi tasiri ba. Kuma abin da an matsalar shi, ya kira ni, mun yi maganganu da shi. Na nuna mai kurakuran shi, shi ma ya nuna min abin da yaka ganin kurakurai ne. Babu wanda ya gamsu da wani da ni da shi. Saboda matsalar da aka gare shi, In mallami ya kai mallami, duk duniya sun yarda da shi, yana iya ka kawo mai shi ya ce ba Ahlus sunna na ba. Don da kawo mai Ibn Qudamatul Maqdisi abin da ya faɗa cikin littafin Al-Mughni na cewa idan an ka ga wata an ka gaya ma sarki, ko sarki bai yarda ba, wajibi ne kowa ya azumi. Sarki ya yarda ko bai yarda ba. Kun san abin da ya ce wai wannan ba Ahlus sunna ba ne. Ibn Qudama har littafin aqida ya rubuta, kun sani. Kurakurai gare shi. Su Imamun Nawawi su wane ne duk na kawo mai waɗanda sun kace ko kowa bai yadda ba an ga wata dole ka azumi, duk na kawo mai su Ibn Hazm. Amma duk bai yadda ba. Sannan muka yi sallah. Abin da ya sa shi ko wanga kira na biyu ni kira shi da kaina, ba shi ya kira ni ba. Kira biyu a tsakanina da shi. Na farko shi ya kira ni, na biyu ni kira shi. Abin da ya sa ko na kira shi, wata huɗuba ya ce duk wanda ya sallah ran da mun kai sai ya ramka azumi 60, sai ya azumi 61. Na kira shi ni ce, ah, na ji wata magana da kai, gaskiya ne? Aka ce kai. Ce ta me ce? Ka ce wai duk wanda ya yi azumi rana kaza, ya yi sallah ran da muka yi sallah, ka ce sai ya yi azumi 61. Gaskiya ne? Ya ce ya faɗi. Na ce to ayar da aka gare ka ko hadisi ne ka buƙata? Dar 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 bai da aya bai da hadisi, ce to ra'ayin malikiya na. Ce to wasa kawo mutane fatawa da ra'ayin malikiya. Yoshi ka koma baya ka yi fatawa da malikiya ga sunan annabi. Na ce mai ai yanzu an hurci lokacin ka yi fatawa da malikiya, in za ka kawo maganar malikiya to ka kawo ta annabi ka tabbatar da ita, ka kore ta malikiya ne. Ba a ce laihina ka kawo ra'ayin maliki ba, amma ka kawo na annabi, abin da ya hita daga annabi. Ya ce babu dama ka yi azumi ko ka yi idi ba tare da sarki ba, tunda annabi ya ba da labari za a samu khalifohi masu jinkirta sallah, amma annabi cewa yi ku yi sallah a gidajenku, in kun yi sallah gidajenku ku zo masallaci, in kun cin musu ku yi sallah tare da su don ta zanna fila gare ku. Na ce a'a, annabi bai hana ku yi cikin masallaci ba, ga hadisi cikin Sahihu Muslim, annabi ya ce ku yi sallar ku in sun karisko ku kuna masallaci. Annabi ya ce in sun isko ku masallaci bayan kun yi sallar ku, to ku bi su ku yi sallah ta zanna fila gare ku. Sai ce a'a, babu wannan hadisi. Sai da ni ɗauko mai Sahihu Muslim ni karanta mai, ni ba shi lamba hadisin, saboda bai ga hadisin ba. Ya ce bai ga hadisin ba. Na ɗauko Muslim, gundarin Musulmi, ni ɗauko ni ba shi da lamba hadisin, ni karanta mai nassin hadisin, ni ba shi lamba hadisin, sannan ya yarda da cewa yana cikin Muslim. To ni ban son duk wani abu an na tozarci ga ɗalibaina, ba na so. Sa'idu Mai Kwano yana cikin ɗalibaina, kuma shi ya sani wani wanda ya karatu tare da shi a lokacin ya sani. Waɗanga duk da ni faɗin ‘yan kun tambaye su suna faɗin lokacin da sun kai karatu tare da shi a wurina. To babu mamaki in har Sa'idu Mai Kwano ya fi ni ilimi, to da ya dai karatu wurina, ɗalibi nawa sun kai malaman su ilimi? Babu su. Ban mamakin Sa'idu Aliyu ya fi ni ilimi, amma dai ɗalibi na na. Ya san da haka wani ya sani. Sana abin mamaki wanda ni mamaki kuma daga baya ni gaba abin mamaki ba ne, ban ma son in faɗi wannan. Amma kaɗan zan faɗa. Lokacin da yana karatu wurina, daga nan sai tashi ya tafi Sudan. Bai gama kulliyar ba, kulliya bai gama ba. Da ya tafi Sudan, daga can sai Saudiya. Ya zo ya interview Jami'atul Islamiyya, sun ka ce kawo certificate, kuma bai gama ba.
Ya turo an kai mai certificate, forgery na certificate, ya tafi daga baya kuma ta tashi. Ai shi yasa bai gama karatun ba, jami'ar Islamiyya suka kore shi. Ban so dai in faɗi wannan ba ma. Lalura ɗaya ta sa ban so in faɗe shi ba. In duk mallamin, duk wanda ya karatu jami'atul islamiyya, in ya gama, Sa'idu bai gama ba. Kuma kore shi an kai. Kuma ku tambaye shi ina certificate ɗin shi ta jami'atul islamiyya, tunda ya karatu jami'atul islamiyya. Matsalar Sa'idu ta biyu, ni nasiha ne kai Malam Sa'idu. Malam Sa'idu, ka ji tsoron Allah. Ɗaukaka Allah ke ba da ita. Kuma yana cikin wauta haga cewa Allah bai ɗaukaka ka sai ka da daraja wani. Sannan Allah ka ɗaukaka ka, ka rage ma Allah matsayi, ka ɗauki Allah bai da abin da ya ka ba kowa na ɗaukaka ya ga dama. Don haka na ganin sai ka ƙasƙantar da wani sannan ka samu taka ɗaukaka. Wannan wauta ce. Kamar kaga sai wani ya talauta sannan ka yi wadata. Wauta ce. Sai wani ya ƙasƙanta sannan ka ɗaukaka. Wauta ce. Am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadlihi. Suna hasada mutane, am yahsuduna an-nas. Suna hasada mutane ga abin da Allah ba su na falalashi. Allah ya jarabci wannan ɗalibin nan, Allah ya jarabce shi da ciwo na hasada. Wanda ya aji hankali da kai ne zai ga wannan. Sannan akwai ciwo na kwaɗayi. Waɗanga cirutoci guda biyu manya ne, da ciwon son girma. Yanzu aka kama jero mallamai, ya jero mallamai, baka taɓa kawo, yanzu har Sa'idu Aliyu babu mallamin da ahlus sunna gare shi. Ko kun ji wani mallami da ya ce ahlus sunna na Najeriya? Kun taɓa ji? Su Gadon Kaya, su Malam Ja'afar, su Dr. Ahmad, Dr. Ahmad na wanga na jami'a Kano, marigayi, biyu ke. Su Rijiyar Lemu, Sani Rijiyar Lemu. Duk waɗannan duk ya yi condemning ɗinsu cewa khawarij. Duk ya ce ba ahlus sunna ba ne. To shi wurin shi ba da shi, wato shi alƙalin sunna, sai ya ce wani ahlus sunna na sannan yake ahlus sunna. To amma duk da yake da abubuwan da an kai an yi, yanzu ni abin da na faɗi bai isa ku gaskanta ni ba a kai, saboda ina faɗi ne a kan shi kuma bai nan. Abin da ya faɗi shi ma bai isa ku gaskanta shi ba a kai, ya faɗi a kan ban wurin. Gakku gaskanta kowa da ni da shi. To amma yanzu tun da ya ce ya bani hujjoji na gamsu, to ku haɗa mai ya sa lokaci gaban mutane ya zo ya ba da waɗannan hujjojin gaba gare su, waɗanda ya bani lokacin, ko hujjojin ba su nan yanzu. In dai waɗancan hujjojin da ya bani nace na gamsu, in suna nan, to ku ce mai don Allah ya sa lokaci gaban mutane ya zo ya bani waɗannan hujjojin. Ni kuma a jinau. Ɗalibi na, amma za mu iya tattaunawa ga da shi. Amma ya sa lokaci. ‘Yan uwa, kuna jin wannan? Na ce abin da na faɗi game da shi bai kamata ku gaskanta ni kai tsaye ba, saboda baya nan nake faɗi. Abin da ya faɗi game da ni bai kamata ku gaskanta shi ba. To amma yanzu in abin da ya faɗi gaskiya ne, hujjojin nan da ya ce ya bani na gamsu, na yi godiya na ce, to abin da nika so don Allah ku faɗa mai ya zo ya sa rana a zauna ya ba da waɗannan hujjojin da ya bani gaban mutane kowa jiya. Akwai adalci cikin wannan ko babu? Na yi adalci ko ban yi ba? To hujjojin nan da ya bani wancan lokaci su nika son ya sa lokaci mu zauna ya bani su. Ai sai ka ji tsoron Allah, ka sa lokaci. Hujjojin nan da ka bani kacce na gamsu, don Allah su nika son ka sa lokaci a zo gaban jama'a a yi wankin ɗan Kano magulbi, ka kawo su ni kuma ya kawo nau. In ma akwai wanda za ka gayyato ban da kai, ka gayyato shi. Allah shirya da mu.
An daɗe ana yi, ni ban son magana game da Malam Sa'idu, kuma ba zan sake magana insha Allah game da shi ba. Wannan dai ta ɗauro saboda waɗanga maganganun da ya ƙaryar da ya yi, ita ce ne muku bayani, ni na ce ƙarya ce. Allah shirya da shi, amin amin, bawan Allah, Allah ta yi masaka mai da alkhairi. Ba Allah ce Allah ya dawo da shi ga hanya, amin. Mu ma duk inda mun kai kuskure, Allah ya dawo da mu ga daidai. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معشر المسلمين، إن التشريع حق الله وحده لا شريك له، والمراد بالتشريع ما ينزله الله تعالى لعباده من المنهج الذي يسيرون عليه في العقائد والمعاملات وغيرها، ومن ذلك التحليل والتحريم. فليس لأحد أن يحلل أو يحرم إلا بدليل من الكتاب والسنة. قال تعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. وقال تعالى: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. فقد نهى الله عن التحليل والتحريم بدون دليل من الكتاب والسنة، وأخبر أن ذلك من الكذب على الله، ومن فعل ذلك فقد جعل نفسه شريكا لله فيما هو من خصائصه وهو التشريع. قال تعالى: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومن سلك سبيلهم بإحسان السلوك إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن من أطاع واحدا في تشريع ما لم يأذن به الله وهو يعلم بذلك فقد أشرك مع الله. قال تعالى: وإن أطعتموهم إنكم لمشركون، يعني الذين يحلون ما حرم الله من الميتات، من أطاعهم في ذلك فهو مشرك، كما أخبر سبحانه وتعالى أن من أطاع الأحبار والرهبان في تحليل ما حرم الله وتحريم ما أحل الله فقد اتخذهم أربابا من دون الله. قال تعالى: اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. فصلوا يرحمكم الله.